Assalamu alaikum rahmatullahi. Idan kana so ka san yadda za ka rika samun kuɗi da wayanka, wato a rika biyan ka in dollars, YouTube su rika biyan ka in dollars, ko kuma wani content da kake creating a rika biyan ka in dollars, da wayanka kacal za ka rika yin wannan fa. Ina tare da CEO na Droid Villas. So a yau zai mana bayani, wato shi yana da YouTube channel ne wanda ana biyan shi. Ba yau ya fara ba, ya daɗe yana harkan YouTube channel, sannan kuma ana biyan shi sosai sosai fiye da yadda kuke tsammani, domin a yadda nake muku magana yanzu nan yana da kusan 90 95,000 subscribers, kusan up to za mu ce 100K subscribers. Kuma kusan idan mutum ya kai 100K subscribers, YouTube za su bashi wani award. So ya kusa samun wannan award din. To ta yaya ya fara? Kuma abun mamakin shine da wayan shi kacal yake wannan abun. So idan kana neman yadda za ka yi monetizing wayanka, yadda za ka rika samun kuɗi da wayanka, so a yau ina tare da Droid Villas, wato zai dan mana bayani. Za mu dan musu yan tambayoyi mu ga ya za mu yi mu ma mu fara utilizing wayan mu, mu fara creating content inda za mu rika samun kuɗi. Ba ma wannan kaɗai ba, idan kana da TikTok account ko kuma kana da wani social media account wanda kake creating content baka samun kuɗi da shi, to wannan bidiyon ya kamata ce ka saurare shi. So ina tare da mai Droid Villas. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Isa.
To ina tare da sunan shi?
Sunana Faruk Abbas.
Faruk Abbas.
An fi sani na da Droid Villas saboda YouTube channel nawa kenan.
Ehe, so an fi sani shi da Droid Villas so da YouTube channel da yake da shi. So wannan YouTube channel da yake da shi, abun mamaki, kamar da na gaya muku, da waya kacal yake yin shi, ba da laptop ba. Ko yaushe ka fara YouTube channel ɗin nan ne?
Eh, na fara a 2017.
2017. So kun gani, consistency.
Shekara 6 kenan a baya.
Shekara 6.
An kai shekara 6.
Masha Allah. So amma a lokacin da ka fara, wayansu obstacles ka ɗan facing ne?
Eh, to abu na farko dai da na yi facing kafin kai yanda dai nake yanzu nan. Na farko dai, a lokacin gaskiya na samu wasu matsaloli daban na wato abin da ma zan yi amfani da shi in yi recording video shine na farko. Do da waya dai nake amfani, amma lokacin ma wayar ma da zan yi amfani da shi karamin waya ne. Idan za ka iya tuna Tecno Y2.
Na san Tecno.
Tecno Y2, ka san wannan karamin waya ce sosai, dan RAM na ma bai ma kai ko 1 gig ba. So da shi ne na ta
Amma haka nan kake ta. So yanzu kana so ka gaya mana ko mutum bai da babban waya zai iya farawa?
Waya, in dai kana da waya, kana da abin da za ka yi recording video, to wannan ba matsala ba ne, ko mun karantan shi kuwa, in dai har ka san yadda za ka yi amfani da shi.
So kamar yadda kuka ji, ko kana da karamin waya, kowane irin waya kake da shi, zaka iya fara samun kuɗi da YouTube.
Kuma ni wannan abu ma ina jin daɗin faɗa wa mutane shi, don na san idan na faɗa hakan zai ba mutane ƙarfin gwiwa har su yi amfani da abin da suke da shi domin su samu abin da suke bukata ko kuma abin da suke so su samu. Saboda haka ba wai
sai mutum ya ce dole sai yana da wani iPhone 15 ko iPhone 20.
Abin da mutane da dama suke ba su gane ba kenan. Mutane kaga su ce za su jira su samu wani babban abu. So kuma abin da ba su gane ba shine a lokacin da suke jira din nan, kafin su samu, wani lokaci ke ja. Za ka ga suna kamar suna wani bata wani lokaci ne can daban.
Lokacin da ya kamata a ce sun yi achieving abu, ba za su yi achieving ba, suna ta procrastinating.
Exactly.
Ok, so kuna dai ji kenan. So duk wanda ke son ya fara samun kuɗi da waya, ba mu gama ba tukun, zai muku bayanin me za ka yi ka fara samun kuɗi da YouTube din. Ba wai YouTube kaɗai ba, creating video. To wai kai in kana creating video, kana showing fuskanka?
A gaskiya ba na showing fuska.
To kun gani kenan, ba dole sai ka yi showing fuskanka
ba. Abu ne da ya zama dole ba. Idan har kana da daman da zaka nuna fuskanka, zaka iya nuna fuskanka. Idan kuma baka da daman da zaka nuna, zaka iya bidiyon ka daga farko har ƙarshe ba sai ka nuna fuskanka ba. Kuma idan ma mutane suna tunanin cewa wai maybe maganganu za su ta yi a bidiyo, wannan shi ma bai zama dole ba.
Ba wani magana.
Ba wani magana. Akwai yanda za ka tsara bidiyo naka, ba sai ka yi wani abin da kaga wasu na yi ba. Dan a lokacin da ka fara naka, za ka fara ne a matsayin za ka yi amfani da abin da kake da shi, ba wai abin da baka da shi ba. Saboda ina son ba da wani example, kamar ni a lokacin da na fara, na faɗa maka cewa da Tecno Y2. To a lokacin nan wayar nan ta taban wani matsala. So ban dai samu na yi video da shi ba. Sai na zo na abun nan, dan akwai wani friend nawa a lokacin, gaskiya shi wayan da yake amfani da shi ya fi nawa, amma dai duk Tecno ce, amma ya fi nawa. So sai na ɗan yi amfani da shi, na yi recording video. Da na yi recording, na yi editing da komai, na yi uploading kenan a YouTube. So sai na ga abin ya ban sha'awa gaskiya sosai. So duk da dai wayan dai nawa ya ta ban matsala, Sai na yi upgrading. Kuma upgrading ɗin da na yi ba wai na yi ne dan ya zama dole in yi ba, dan na yi ne dan na samu Exactly.
Ya jawo ma kuɗinka. So kun gani kenan, mafi yawan mutane suna siyan waya ne, wato kuma suna siyan gadget ne domin kawai su burge mutane.
Exactly. Haka mutane
To in zaka siya wani gadget, abinda zaka fara duba shine wannan wayan da zaka siya zai dawo ma da kuɗinka. In ba zai dawo ma da kuɗinka ba, ka ci kuɗinka kawai, ya fi ma.
Gaskiya ya fi.
So ya fi ma ka ci kuɗinka kawai. Amma in ka san cewa zaka utilizing nashi, gashi za mu ba ku hanyoyi daban-daban wanda za ku utilizing wayan ku ku riƙa samun kuɗi da shi. So idan dai kana tunanin yadda za ka riƙa samun kuɗi da wayanka ne, kamar yadda ya gaya muku, da waya ya fara fa, kuma har yanzu ko kana amfani da laptop yanzu?
Ba zan ce ina amfani da, ina dai da laptop, amma gaskiya ba na bukatan shi a wurin recording da kuma editing video.
Da wayanka kacal.
Ba na bukatan laptop nawa. Ina da laptop, amfani da laptop din ma sai ka ga ina jin wani kiwuya amfani da shi saboda na saba da wayan. Kuma wayan nan is very portable, irin za ka iya zuwa ko ina da shi.
Ka gani kenan.
Idan ma baka gida, kana wani wuri ne, za ka iya zama a inda kake har kana da lokaci, za ka iya editing bidiyon ka in ma ka riga ka yi recording. So waya, laptop bai zama dole ba idan za ka yi YouTube.
Sai dai waya kawai.
Eh, don gaskiya ba zan ce zan ba da wani misali da wani a can ba. Ni karan kaina ni ma misali ne, saboda ni editing video da recording video bana bukatan laptop. Kuma ba wai bana da shi bane, ina da shi, dan da kuɗin YouTube din ma na samu laptop din.
Amma kawai Yanzu misali ma, bari mu je misali yanzu, average kamar nawa kake ganin cewa irin kayi making da YouTube?
Na'am. Eh to.
Ba wai ka ga mana complete, kada ka san sha'anin mutane, amma dai kamar misali dai.
Gaskiya ne. To ba zan ɗiba da yawa ba, kuma ba zan ɗiba kaɗan ba.
Dollars. Eh, kaɗan je mana average dai.
Yawwa, to a wata dai, gaskiya a wata idan na yi video, na samu chance na yi video, $500 zuwa sama ba wani abu bane.
Kwance kawai da wayanka?
Da waya na nake, ba wai da wani abu Gaskiya.
To kun gani masu wasa da wayansu kenan. So $500 and above. Yanzu ku kaddara nawa ne dollar yanzu? $500 nawa yake yanzu? Kusan 500,000 kenan muke magana ba.
Da wasu abu ma a sama.
To.
500 and something thousand.
Just imagine, with your smartphone, kana tare da wayanka.
Wayanka.
To wani knowledge mutum yake needing ya fara YouTube channel kuma ya fara creating content? Tunda kaga content creation da kake yi, baka showing fuskanka.
Eh, gaskiya ne.
Kawai ka dan fitar da idea ne harkan game ko wani abu haka. To kai ma za ka fitar da wani idea ka fara posting. So yanzu me wani knowledge mutum yake needing ya fara wannan ne?
Eh to, a farko dai, a matsayin mutum na wanda yake so ya fara content creating, ya kamata a ce ka bi ka koya wasu abubuwa da dama. Akwai abubuwan da za ka koya wanda ba ma zai ci ma lokaci ba. Kaga na farko, abu na farko da mutum ya kamata ya koya shine ka iya video editing. Video editing yana ciki. Zan sa wannan video editing da abin nan.
Editing. Na waya ko na system?
Kamar yadda na ce ma, ni bana amfani da system.
Waya ko?
Eh, so waya zan ce, da waya yafi. Za ka iya idan ka iya editing da waya, to ni editing da system kuma ba zai zama ma matsala ba gaskiya. Saboda mene? Editing da waya, akwai abubuwa da dama idan da a ce da system zan yi su.
Ba zai yi ba.
Eh no, idan da a ce da system zan yi su, zan fi samun sauƙi fiye da waya. Amma me, sai na yi haƙuri na yi mastering nashi da waya. Saboda me? Waya, idan har ka iya editing da waya, duk wahalan editing da waya, za ka samu sauƙin editing da system. Saboda haka idan mutum ya koya video editing, number one, ka koya video editing. Kuma video editing ɗin nan ba wai dole sai ka yi shi Exactly, ba wai dole sai ka zama professional a ciki ba.
Ka zama wani professional ɗin nan.
Za ka iya yi ɗan ƙaramin knowledge da ka samu, dan by the time kana yi kuma kana koya kuma kana yi, dole kai ma idea zai shigo maka, irin za ka samu Exactly, ba sai ka ma koya wani abu ba.
Bunƙasa abu.
Dan kusan ni dai zan ce yanda na koya video editing nawa shine da waya ne na koya. Kuma tun farko dai da yayana ne ma ya fara wannan harkar video editing din, saboda a lokacin muna dan video haka yana kuma idan mun yi, ni dai aiki na a lokacin ban ma iya editing ba.
Editing ba.
Ni dai aiki na in ce zan yi recording, in zama cameraman kenan, in ta coverage nasu, idan an gama sai shi yayi editing.
Video.
So ka san abu da na masu irin ba su da lokaci ɗin nan, so sai abun ya zo Yawwa, ya ja baya kenan, sai ni kuma na ɗauka daga wurin.
sai shi ya ja baya. Ci gaba.
San Application da nake amfani da shi, a gurin shi na san application ɗin, dan ni ban ma sani ba lokacin.
Just imagine. Yanzu wani application ne? Su KineMaster?
Yawa, exactly.
Okay, KineMaster ne.
Application da nake amfani da shi kenan.
So yanzu wanda suke so su koyi video editing da KineMaster, kamar yadda kuka ji da KineMaster yake editing, so wanda suke so su koyi video editing da KineMaster, akwai wani course da muke da shi, kuma Allah da zamu ba mu selected people.
Application ɗaya.
Premium course ne, amma zamu ba mu selected people wanda muka ga they are serious, they want to engage into content creation domin su ma su fara making kuɗi da wayansu. So in Allah yadda zamu gaya muku yadda za ku samu course ɗin.
Yau. Sai kuma abu na biyu shine zan ce ma picture editing.
Kamar graphic design ke.
Exactly, shi kamar shi, sorry.
Okay, wannan kuma saboda irin su thumbnail da zaka ta creating.
Yawa, abin da zan ce kenan dama, saboda thumbnail, ka san abu bayan video editing, thumbnail yana cikin abin da ke jawo hankalin mutane har ka samu viewers.
Su kalla bidiyon ka.
Kwarai da gaske. Saboda me? Idan kai video ko ka yi video ka faɗi abu mai amfani a bidiyon, irin ka yi sharing abubuwa da dama mutane wanda zai amfani mutane, idan har baka sa hoton da yake zai ja hankalin mutane ba har su yi Yawwa, har su kalla wannan bidiyo naka ba.
Ba za su san menene ba.
Dan shi ma danna bidiyo a kalla a YouTube yana cikin abubuwa da dama da suke sa bidiyo na zuwa viral. Irin ko ba a kalla bidiyon daga farko har ƙarshe ba, idan aka danna wannan click ɗaya da mutum zai yi, shi ma ya isa ya ja bidiyon ka ya je viral.
Ya danna shi da.
So abu na biyu kenan da nake magana, mutum ya kamata ya iya graphic design. Kuma graphic design din ba wai irin in a higher level ba, irin za ka iya yin shi.
Can ɗin nan ba. Inda dai za ka yi creating thumbnail naka.
Yawwa, haka za ka yi shi. Yanda za ka yi creating thumbnail naka.
Kawai kuma da waya za ka yi.
Duk da waya ne za ka yi wannan. Ba ka buƙatan laptop dole. Ka san dole akwai mutane da dama suna da kuɗin waya amma ba su da kuɗin Laptop ɗin.
Laptop.
So za ka iya amfani ba sai ka kashe wani kuɗi da yawa ba. Idan har kana da wayan da za ka iya amfani da shi, so za ka iya amfani da wayanka daga farko har ƙarshe, ba sai ka buƙaci ka saya. Sai dai maybe zuwa gaba idan kayi kana zuwa gaba kana samun kuɗin, daga nan za ka ma tara kuɗin laptop har ka saya laptops ma da yawa ma.
Yanzu laptop naka da kuɗin YouTube ka siya?
Da kuɗin YouTube na saya, gaskiya.
Masha Allah. So just imagine, wasu suna nan kawai su sai dai su ta amfani da wayansu suna kallon wa movies ko kuma suna buga game ko makamancin haka. Game da kake buga ko movies da kake kallo, za ka iya utilizing wannan knowledge na kallon nan ma ka buɗe YouTube channel. Kamar da kuka gani, shi niche nashi yana magana ne akan gaming. So da kun ga yana buga game, sai ya ce a to ya za a iya fara monetizing game ɗin nan da yake buga, sai ya buɗe YouTube channel na gaming. Kun ga cikin iko Allah kuma now yanzu muna jiran da maybe zuwa kafin dai shekarar ne ya ƙare, yanzu zamu ga ka receiving wannan award ɗin nan.
Insha Allah, play button.
Kusan YouTube na bada award 100K subscribers is not easy. So duk wanda ke so ya fara, kamar yadda ya ce, zaka koya video editing, zaka koyi graphic designing. Sannan kuma ni a gani na ina ganin mutum na needing consistency ko?
Sosai.
Ba wai ka fara yau gobe ka tsaya ba.
Abin da ya kamata a ce na fara bayani kenan ma a kan shi, saboda abubuwa dai dole suna yawa, sometimes mutum na mantuwa da wasu abubuwan, amma na gode da ka tuna mun. Consistency shine key na success a duk abin da za ka yi. Akwai mutanen da da dama sun zo su same ni, ina nan sai dai in ga message na mutum. Mutum ya ga irin na yi nisa a harkan YouTube, to sai ya yi tunanin ya aka yi na fara ne, yawwa, sai ya yi tunanin ya aka yi na fara, irin ina farawa ne na kai wannan matsayi da nake.
Wasa.
So idan mutane da dama na gaya masu steps na yawa, method da steps ɗin da na bi na yi reaching wannan level ɗin da nake, sai ka ga suna mamaki.
Methods,
Don ba zan manta ba, mutane da dama sun zo sha su same ni suna tambaya na akan YouTube. Idan na ba su labari yanda har na fara, dan ba zan taɓa manta da wannan maganan ba. Don lokacin da na fara, akwai wani friend nawa ne, to ina da wasa da ya faɗa abin har yake cewa na fara ina wahala ne kawai. Wato ina wahala ne don ba zan yi achieving komai ba. So ka san dai mutane idan kuna tare da aboki, a ta wasa, exactly, yake faɗi, yake cewa wasa nake, irin wahala kawai nake ba ma kaina. To sai na ga wannan maganan ma da yayi shi ma, yawwa, shi ma motivation ne. Saboda me? Yanzu yana cikin babban, zan ce abokina ne dai na kusa sosai, don muna yawan wasa da juna haka. So Da ya faɗi wannan maganan, ban ɗauke shi wani magana ba ne da zai ban haushi, but sai na yi amfani da shi in building kaina.
Ya zama
Na'am. So consistency yana nan da shine abu na farko, Key factor da za ka yi achieving abin da kake so ka yi achieving.
Key factor ma.
Har idan ka fara, a lokacin da na fara, ba zan manta ba, lokacin da na fara na yi editing video, na yi uploading, ba wanda ya sani. Balantana da a ce wani celebrity ne a lokacin, zan iya farawa a rana ɗaya in kai more than 1,000 subscribers ko 100,000, saboda celebrities yanzu idan za su bude channel ba sa wani wahala, sai dai su bude kawai ba tare da masu yin video ba, kawai za su faɗa ne su ce sun bude, a je a yi subscribing.
Sharp, sharp.
Amma ni a lokacin da na bude, duk da na faɗa ma mutane su yi subscribing, mutane Ba wanda zai yi, saboda me?
Wanda zai yi.
Ba wai an san ni bane, kuma ba ma wai na yi wani abu ne da maybe ya burge su ba. Wasu kuma ko ya burge su, saboda suna ganin numbers of subscribers nawa, ai za su ga ai wannan karamin channel ne, so ba wani abu da zai yi zai kawo ma mutane da za su nishadantu haka. So sai na yi using wannan as a key factor da zai motivating nawa, na ce wato consistency kenan. Idan kana making video, a lokacin idan na yi making video, kowane one after maybe after an hour, idan bai maka ba, maybe after 30 minutes, sai na ta shiga YouTube ina gani Yawwa, in gani.
Ka duba how many views.
Idan na shiga, maybe na yi making video yanzu nan, in the next 30 minutes to 1 hour, sai in shiga in duba in gani na yi making video ba, no views. Ka san idan kai making video a YouTube, ba wanda ya kalla video naka, zaka ga no views. Yawwa, to na shiga bayan 30 minutes, bayan 1 hour, in shiga in ga no views, babu views ko ɗaya. So Wannan bai, ban ma ɗauke shi irin dai yana sa ni in dai ji irin ka san idan ka ga abu baka samu result da kake so ba, dole zai dan dame ka.
Amma wannan bai discouraging naka ba? Dole zaka ɗan ji wani
Yawwa, to wannan abu yana dan damuna, amma bai discouraging nawa. So sai na ci gaba dai da haka. After few minutes, few day, sorry, few hours, in ta yi ina duba duk lokacin da na yi uploading video, amma duk da haka bai sa ina samun views da nake bukata. To sai na yanke shawarar, na ce why not, tun da dai ga abin da nake yi, kuma akwai mutane masu wannan gaming channels nan, why not in ƙara ma kaina ilimi, in koya abubuwa da dama. Ina yi ina koya, ina yi ina koya. To sai na ga hakan ya dace, sai na fara kallon, ina bibiyan wasu YouTubers wayanda suka fi ni, wayanda suka yi girma sosai a harkan YouTube kenan. Ba wai ina kwaikwayon abin da suke yi bane, ina dai kallo ne, ina kallo, ina ƙara ilimi akan YouTube din.
Ok, in na fahimce ka yanzu, duk niche da zaka ɗauka, duk me kake so ka rika posting, sai ka ƙara ma kanka wani ilimi, ba wai zaka tsaya dum wuri ɗaya ba.
Na'am. Ba za ka tsaya wuri ɗaya ba.
Ok, sai ka yi kokari ka samu wani knowledge, kai ma ka zo ka yi sharing.
Gaskiya ne. Sosai, haka ya kamata.
Na gane.
Saboda a lokacin ka san idan aka ce wanda ya fi ka, kai ma za ka so ka zama kaman shi.
Kaman shi, yes.
To wa'annan YouTubers ɗin da nake kallo a lokacin, sai na ji ni ma gaskiya ina son in zama haka.
Achieve irin nasu.
Sosai. Sai na kawai dai ina kallon yadda suke videos nasu, ina samun ideas a gurin Yanda ni ma zan yi wurin.
Yanda kai ma za ka yi.
Ba wai ina kwaikwayon exactly abin da suke yi bane, kawai dai ina son in san yanda ni ma zan yi nawa. To sai a hankali a hankali ina kallon nasu kuma ina yin nawa, ina kallon nasu ina yin nawa, har Allah ya kawo ga lokacin da na yi wani video ne a lokacin. Dan lokacin uploading video ma yana zama mun wani babban aiki Saboda data.
Data.
So kuma Allah ya sa akwai ɗan sauki a lokacin, wannan night data da ake yi.
Yes.
Yauwa, a lokacin za ga na yi shi dan zan yi video da safe haka, in gama video amma ban yi uploading ba, saboda me? Ba enough data da za a yi uploading. So kuma da 25 naira sai ka yi subscription na data.
1 gig ne ko nawa ne?
Eh, za ka samu idan na tuna 500 MB So biyar ne.
So uku ne ko? Okay, so biyar ko?
Na'am, so biyar ne. 25 naira, each 25 naira za ka samu 250 MB. So a lokacin za ka ga bidiyon da nake ma yi ba sa da girma fa, ba za su kai 100 MB ba, amma sai ka ga datan ya gagare ni. To sai ka ga na yi haƙuri na yi editing video, sai in jira cikin tsakan dare. Don wani lokaci idan na ce zan jira tsakan dare in tashi, tashi yana mun wahala. Idan ba da na zo na yi a hankali na saba ba, tashi yana mun wahala. Sai ka ga na kai 12n dare na yi uploading video. A lokacin da na yi uploading ɗin nan, sai in yi publish nashi, ba wani cewa Ga satin lokacin da zan jira in sake bidiyon. Dan shi YouTube za ka iya uploading video a yau, sai ka ga daman sake shi. Lokacin da za ka iya uploading video a yau, sai ka ce maybe gobe da yamma sai ka sake kowa ya gani.
Ka zo ka sake.
Kai dai a wurin ka bidiyon ya riga ya shiga YouTube channel naka, amma me ka sa yanda mutane ba za su gani ba, sai ka lokacin da ka sa ya fito shine a mutane za su iya kallo a lokacin. To so ni kuma idan na yi uploading video, ba na ma tsaya wani abun nan, zan dai sa abubuwan da ya kamata in sa, sai in sake video. Idan na tashi maybe da asuba haka zan je masallaci, ko kuma na dawo masallaci, sai in duba waya na in gani views inda na samu daga 12n nan da na yi uploading zuwa a ce a ƙarfe 6 na asuba haka, in duba in gani. So kaɗan kaɗan dai, bayan ina haka nan ina haka nan, sai rana ɗaya dai Allah ya sa na yi wani video haka a YouTube. So sai na yi uploading the same thing, the same method da na bi, steps da na bi. Na farko na yi uploading da 12n dare haka. To sai na tashi kenan da asuba kenan, na duba, sai na ga video ɗin ya ɗan samu views. Abin da ya sa na ce ya ɗan samu views, ba zan iya tuna exact amount na samu a lokacin, amma dai a lokacin da na fara ni as a beginner, yawwa, a lokacin gaskiya na ji daɗin views ɗin da na samu.
How many Akwai encouragement ai.
Sosai, eh, dan wanda bai saba samun views ba, ko kuma yana samun views 1 zuwa 10, a ce ya tashi ya ga 100, yawa, 100 ko 200, gaskiya dole zai ji daɗi. To wannan abun shi ya ban ya sa na ji daɗi kuma ya ƙara motivating nawa. Saboda me? Na fara ne a farko farko ban samun views, na zo ina samun views 1, 2, 3 zuwa 10 haka. To sai kuma na zo Allah ya sa na samu 100 views a lokacin kenan. Da na samu 100 views, sai na ce to tun da na fara ina samun kaɗan kaɗan har na zo 10, daga 10 kuma ya zo ya ta zuwa gaba na samu 100, why not in ci gaba da yin haka? Wata rana za a samu 1000 ai, ko kuma za a samu 500 zuwa 1000. To yanzu in ba dai saboda yanayin karatu ba, makaranta haka, kasan dole wanda ke zuwa makaranta baya samun lokaci yana video. Amma duk da haka nan idan har kana so ka yi, so wannan bai zama excuse ba, gaskiya ne.
Ko ke as a student ma za ka iya fara YouTube channel kuma za ka fara monetizing nashi.
Eh, as a Sosai da sosai.
Dan lokacin da ka fara kana secondary school kenan ma?
Eh, lokacin ba zan ce ina secondary school ba, but na gama dai secondary school.
Okay, ka gama
a shekaran da na gama, kafin in fara university kenan, kafin in shiga university na fara wannan YouTube channel din.
So ka gani ka ma fara university ma da YouTube channel ma.
Kafin ma in fara university da YouTube channel na fara yawa.
Kafin ma ka fara. To kun gani kenan, ba dole sai wai a ce dole sai ka gama makaranta.
Ka jira ka gama makaranta ba.
Yanzu haka da ka kalla wannan bidiyon, za ka yi kudura a kanka, a zuciyarka cewa me kake so ka fara, wani YouTube channel kake so ka fara. Idan baka san niche da za ka fara ba, ka yi commenting, za mu yi ma dropping niches ko kuma ma suggesting wayan da za ka fara. Sannan kuma za mu yi ma bayanin yadda ma za ka je ka yi searching wani niche ya kamata a ce ka yi amfani da shi. To duk wanda ke bukatan a ce ya fara earning in dollars using wayan shi by just creating content, kamar yadda kuka ji, $500 and above a zamanin da muke, yadda dollar ke shooting a naira, ko kuma in kamar kana kallon mu ne daga Niger, kun dai san dollar dai ba ƙaramin kuɗi bane yanzu nan. A ce kana samun $500 and above just by creating content, wanda ba za ka yi showing fuskan ka ba, ba maganar showing fuska, kawai da wayanka za ka riƙa editing. Kuma kamar yadda kuka ji ya ce kowane irin waya zai iya yi, kowane waya, ba dole sai kana da wani iPhone 20, iPhone 25, a Samsung S20.
Sai dai lokacin maybe idan ka samu za ka iya ma tara kuɗin shi, kuɗaɗen su, koya ma zan yi Hausa, irin za ka tara kuɗin wayoyin da yawa.
Kuɗaɗen wayan ba. To gani kenan. So a taƙaice kenan, so duk wanda ke bukatan ya fara earning by content creation ko kuma by creating content, so wannan video inda ka kalle shi har zuwa wannan age din, so za mu baka wani video editing course wanda zai koya ma yadda za ka yi video editing. Da KineMaster ne aka yi creating video nan. Kuma in ka iya video editing ɗin nan, ba wai ma, in fact za ka iya creating irin su VFX, irin su Nollywood movies ɗin nan da kake gani, wanda za a ga an ce mutum ya tashi sama. So a wannan da wayanka kacal, a video editing course ɗin nan za a koya muku yadda za ku yi shi. So za ka yi fara ma irin wayannan channel ɗin, balle ma irin wayannan kake ma ka san za ka samu views. So amma ya kamata a ce kamin ka ce komai, ka yi ƙoƙari ka yi clicking subscribe, ka yi liking, ka yi commenting. Inda kake kallon mu, in follow ne, ka yi following namu so da ka samu kana ganin abubuwan da za su amfane ka. So a taƙaice kenan. So wannan shine mai Droid Villas.
Droid Villas kuma wani YouTube channel ne, wato wanda yake ya ƙunshi harkan game. Zai muku dropping, za ku gama email din zan post na shi nan na channel din. So wanda ya san yana harkan game zai iya zuwa yayi subscribing ma. Sannan kuma zan muku dropping link din channel din, wanda ke so zai iya zuwa ya duba ya ga yadda yake yin videos nashi, shi ma ya koya daga wurin nan. So a taƙaice kenan, kun dai san 95,000 subscribers ba wasa bane. Sannan kuma in ka kai 100,000 subscribers, YouTube sun san cewa kai ƙoƙari, shi yasa me zaka ga sun baka award. So muna jiran Allah ya daba da jima ba mu ma za mu dan nuna muku wani award insha Allah.
Insha Allah.
So a taƙaice kenan, ban san ko kana da wani ƙarin bayani ba.
Eh to, ƙarin bayanin da nake da shi shine tunatarwa ne dai. Kamar yadda na faɗa ɗazun, consistency ɗin nan.
Number one, consistency.
Consistency. Mutum ya yi haƙuri da duk result ɗin da yake samu. Tun da kai ba ka san da yawancin mu dai kowa ya san yanayin da ake Haka ake yi, haka ake so.
Kowa na son a fara yau gobe a kwashe.
Saboda haka consistency yana cikin wani, idan har kana ka samu wannan, to I don't think video editing da graphic design ba za su zama matsala ba.
Ba za su zama matsala
Number one, ka samu consistency ɗin nan da dedication ma abu.
Abun da yake nufi, kada ce ka fara yau, gobe ka yi ƙasa a gwiwa, ko kuma ka fara yau gobe ka tsaya, sai bayan shekara 2 ka dawo.
Kana samun Duk abin da ka gani Sai ka dawo.
To ba wannan ake so ba. Duk ya result din yake, in kana samu 10 views, 3 views, 20 views, ci gaba.
Ka yi haƙuri da shi, ka ci gaba da zuwa haka.
Kamin ka sani za ga ya koma. Kana da video da suke da more than a million views ai?
Ina da video ɗaya kawai ya kai 2 million views.
To, 2 million views, just imagine.
Kuma bidiyon ma Da na yi shi bai kai shekara ɗaya ba ya samu wannan views ɗin.
2 million views. To daga 0 view, 10 views, 20 views, yanzu har millions of views.
views, video ɗaya ya samu 2 million views.
Kuma Yanzu YouTube kuma suna biya per thousand views ake ce suna biya ko?
Per thousand views ne.
Wani channel za a iya bashi $10 per thousand view ko?
Har ya fi haka ma. Saboda ni zan iya ma bada misali wani abun da ya faru da ni.
To, kun gani kenan.
Dama ina da channel biyu, so ɗayan channel ɗin na dai aje shi a gefe tukunna for now saboda abubuwa sun yawa, ina focusing dai ma channel ɗaya.
Ma ainihin channel ɗin.
Na'am. Idan Allah ya sa abubuwa dai suka daidaita dai, mutum ya ɗan samu lokaci da kyau, zan dawo ina making videos a duka channel. So a wannan channel ɗin, shi wancan channel ɗin ma bana ma video. So sai na yi amfani da wani idea, na ce bari in gwada wannan, kamar yadda yake bayani, yake ɗaura muku videos on how to make money online, haka yadda zaka samu kuɗi da wayanka online. So sai na yi nima na samu wannan idea ɗin, because ba wai kawai na yi video ɗin ba ne, abu ne da na yi amfani da shi, na yi working, na yi trying kuma na ga ya yi aiki. So sai na yi video a kan wannan topic ɗin, yadda za ka samu kuɗi online. Sai na yi amfani da so many different example ne, na ba da example yadda mutane za su yi daga farko har zuwa ƙarshe. So sai na yi uploading wannan video ɗin. So a wannan video ɗin, bidiyon bai wani samu views ba saboda channel ɗin ƙarami ne, amma dai ya samu views. Bai samu views ba amma ya samu views. Saboda menene? Views ɗin da ya samu zai iya kai kaman 1000 views haka. Saboda idan na yi compare nashi da channel nawa na ba wannan Gaskiya ba views ba ne, amma alhamdulillah dai dan gwaji na yi.
Main channel naka bai samu view ba.
So na gwada na gani wannan video ɗin akwai abin da YouTube suke kira RPM. So wannan RPM ɗin shine idan kana making video, idan yanzu a ce kana da $10 na RPM a channel naka, so shi wannan RPM yana nufin a 1000 views za ka samu $10. So sai na yi wannan video ɗin na sa shi kenan. Wannan idan na tuna RPM da video nan ya samu ya fi 10. Ya fi 10, ya fi 10 dollars.
On how to make money online.
Bari in sa Ya fi $10. Saboda me? Views, ban samu views ba, amma kuɗin da na samu a bidiyon gaskiya ba ƙaramin kuɗi ba ne idan aka yi converting dollar to naira. Saboda menene? Na dai uploading bidiyon ne kawai.
Kawai kuma gwaji ne.
Na ce bari in gwada an gani, saboda mutane da dama suna magana cewa irin videos ɗin nan fa suna kawo kuɗi. Za ka ga baka yi wahala ba amma ka samu kuɗi. Ni akwai wani abokina a lokacin a makaranta, shi ma yana da channel ɗin. Idan ka ga channel ɗin shi, za ka ce duk da dai baka san me ke faruwa ba, amma za ka iya cewa wannan bai samun ko sisi Sosai.
Za ka raina channel ɗin.
Za ka ce bai samun ko sisi a wannan video da yake yi. Saboda me? Views nashi da wuya ka ga video da ya kai 1000 views.
Amma saboda yana koyan abubuwa da dama, yana tambaya na abubuwa akan YouTube, ina gaya mai yana yi, shi kuma sai ya yi considering ya yi wannan video, ya ta videos kamar how to make money din. So akwai video nashi da ya taɓa nuna mun a lokacin. Kasan na ce ma RPM shine kamar kuɗin da zaka samu a 1000 views. So akwai video nashi da ya taɓa nuna mun, ba zan taɓa mantawa wannan abun ba. Amma dai views ɗin da ya samu a videos ɗin nan ya samu tsakanin 200 to 400 views. Ba wai 1000 ba, 200 kawai, 200 views to 400 views. Amma a kuɗin da ya samu a wannan videos ɗin ya kai 40 something dollars.
Just imagine.
RPM ɗin, wato ina so in ce maku a nan RPM ɗin da ake magana ya fi $10. Kuɗin da ya samu a ko 1000 views, a kuɗin da zai samu a 1000 views zai iya fin $100. Saboda me? Bidiyon da ya yi ya koyar da yadda za ka yi amfani da wayanka ka samu kuɗi. So, kuma YouTube suna jin daɗin irin wannan abun ne saboda me? Wannan bidiyon kayi ne don ka taimaki mutane yanda za su samu Exactly, kana adding abu to the community yanda mutane za su samu.
Kana adding abu to the community.
Kasan da yawa da dama mutane sun shiga harkan da ba shi da kyau ɗin nan, scamming, Yahoo ɗin nan yawa.
Irin Yahoo Yahoo
So kuma kowa dai idan ka tsaya ka yi tunani ko baka yi tunani ba, kana ma jin ma'anan shi, kai ka san cewa ba abu mai kyau ba ne.
Akwai
Gaskiya ne. So mutane, YouTube suna jin daɗin irin videos ɗin da zaka nuna wa mutane Legal ways da zaka koya wa mutane yadda za su samu kuɗi online ba tare da sun ɗauka na wani ba, bai sani ba ko ya sani ma dai sun yi scamming nashi ta hanyar da bai dace.
Ana kawo legal ways.
Dama dai duk scam dai bai dace ba ne.
Dace ba, Yes.
Na'am. So YouTube suna irin videos ɗin nan a YouTube suna ana sosai ba kaɗan ba, ana jan kaya sosai.
Ana jan kaya So kun dai ji kenan.
Ni shawaran da zan bayar a nan shine kamar yadda yake maku videos kullum, na san cewa making videos akwai sai da lokaci. So kuma abubuwa dai suna ma mutane yawa, sai ku riƙa uzuri, ku riƙa wa mutum uzuri idan bai sake muku video a lokacin da kuke expecting ba, yawa. Saboda me? Kun san idan kana wani abu nan kana ma mutane, dole kai ma rayuwanka akwai abubuwan da za ka yi da dama. So wani lokaci ba a samu yadda ake so, amma me, idan aka ci gaba da haƙuri sai ka ga zuwa gaba komai ya zo da sauƙi. Saboda haka mutane su yi haƙuri da irin result ɗin da za su samu a farko. Idan ka Allah ya taimake ka, ka fara da kana samun result mai yawa, kana samun views kenan mai yawa, so kaga wannan shi ma ba sai mutum ya ma damu ba. Idan kuma ka fara baka samun views da yawa, sai ka tuna fa da ni, akwai Droid Villas, shi ma fa haka ya fara. Za ka iya duba channel nawa, shi ma zai iya motivating naka.
Zan sa muku channel ɗin ku duba ku gani.
Saboda me? Idan ka fara baka samun views, sai ka ji kawai kai bari ma ka bar abun kawai. Amma me, idan ka tuna fa akwai wanda ya yi haka nan,
Kuma shi ma ya making.
Ya yi making nashi, kai ma me zai hana ka yi haka nan har ka ma fi shi? Don wannan abun abu ne mai sauƙi a wurin abun nan.
Yanzu da wayanka kana kwance, kowane wata kana samu, muƙaddara ma mu bar shi a $500, kowane wata kana samu 500,000 na shigo ma account naka. Me ka rasa fi sabilillahi? Amma kana nan kana ta wasa da wayanka. So duk wanda ke bukatan ya fara, kamar yadda muka muku bayani, za mu ba da free course na video editing. Duk wanda ke buƙata ko indai har ka kai wannan state din da muka yi na bidiyon nan, ya kamata ce ka san cewa ga yanda za ka samu video din. So yanda za ka samu video din, ga number mu nan, ga WhatsApp number mu nan, a za ka gan shi na rubuta nan WhatsApp number mu. Kawai ka rubuta mana YouTube. In ka je WhatsApp ka yi saving contact namu, ka rubuta mana YouTube. Amma kamin ka je WhatsApp namu ko ka yi saving contact, ka tabbatar ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi mana commenting. In kai wannan, sai ka je WhatsApp namu ka rubuta mana YouTube. Kana rubuta mana YouTube kuma za mu baka access to course din. Course din is expensive, amma za mu ba mu certain people ne. So in kana cikin wanda za mu ba mu, to fa lillahi alhamd. Amma za mu ba mu first 1000 people ne. So muna neman cikin 1000 people da za mu ba mu course ɗin nan, daga ciki ko da 100 ne suka samu suka yi making, kun ga at least mu ma za mu dan ji daɗin cewa eh, these people, they started from us. So yanda abun yake kenan.
Gaskiya ne sosai.
So a taƙaice kenan, kada mu cika ku da surutu. Wanda bai subscribing bai subscribing, wanda kuma yake kallon mu ne a ɗayan ko wani social media, ya tabbatar ya yi mana liking, ya yi commenting. Ka tabbatar ka yi sharing domin wasu su amfana. Ka yi mana sharing saboda wasu su amfana. Allah da za mu sake zuwa mu zauna da shi, sannan mu yi muku bayani A to Z yanda za ku fara, Da abin da za ku yi da yanda ya kamata ce kun yi. Wannan kawai mu muku bayanin yanda YouTube channel din yake ne, amma next time za mu muku bayanin yanda za ku fara, yanda kuma za ku kasance a wata dai kuna samu at least 500,000. So a taƙaice kenan. Assalamu alaikum.